Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ga waɗanda suke sabon zuwa da kuma waɗanda ba su yi subscribe ba, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin a sake dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau darasinmu da zamu yi, insha Allah, zamu yi darasi ne akan yanda za ku tsayar da alarm ɗin wayar ku da bakin ku ta hanyar yi masa magana. Wato da baki ko kawai za ku ba shi umarni, sai ku ga alarm ɗin ya tsaya idan ya dame ku da ƙara. Wani lokacin za ku samu kuna amfani da wayar ku kun saita mata alarm, to kuma sai ya kasance wayar taku tana daga nesa daga inda kuke a kwance. Misali, kun sa caji ko dai wani abin daban. To sai ku samu kuma ta dame ku da alarm yana repeating, wani lokacin yana ta maimaitawa, ko kuma ba kwa so ya ci gaba da maimaitawa nan. To za ku iya tsayar da kuma wayar taku ba kusa da ku take ba, kuma ba kwa so ku tashi ku je ku katsar da shi ko wani abun. To idan irin haka ta faru, to za ka iya saita wannan a cikin wayarka ta yanda kawai umarni za ka ba shi ta hanyar yin magana. Da zarar ya ji wannan maganar da kamar, to nan take zai tsaya, babu wani ɓata lokaci. To da farko abin da za ka yi, za ka ɗauko application mai suna Wake Voice Alarm. Za ka ɗauko shi. Bayan ka yi download ɗinsa, za mu ajiye muku link ɗinsa a comment na farko ko description na bidiyon nan, sai ku duba sai ku ɗauko da shi. Bayan ka sauƙar da shi, to sai ka buɗe data wayarka, domin abin yana connecting da network ne wajen saitawa kenan. To za ka buɗe shi kamar haka, shi ne wannan. In ka buɗe shi, za ka jira shi ya buɗe kamar haka. To idan ya buɗe nan, yanzu ga inda wannan alamar plus ɗin, za ka shiga alamar plus. To anan yanzu sai ka saita lokacin da kake so alarm ɗin naka ya tashi. To yanzu za mu yi misali ne, tunda wannan ne, tunda za mu yi misali ne, ku ga yanzu za mu saita yanzu ƙarfe 5:41. To bari mu kai shi ƙarfe 5:45, gashi nan PM mun saita. Bayan ka saita kamar haka, yanzu sai ka taɓa wannan voice recognition ɗin, ka yi open ɗinta kenan. Ka yi open ɗinta, nan ma ka yi open kamar haka. Sannan ka bubbuɗe, sannan sai ka taɓa wannan alama ta nan kenan. Da zarar ka taɓa, ya kawo ka nan wurin, bari ta ɗan fito ɗau. To yanzu sai ka shiga wannan voice recognition ɗin nan, gashi nan za ka shige shi kamar haka. To idan ka shiga, ya kawo ma nan, ga na biyu nan inda aka rubuta keyword, mene, stop keyword nan, stop keyword nan za ka shiga. To idan ka shiga nan, za ka yi maganar, ka ba shi umarni, zai yi recording ɗinta. Saboda haka sai ka dangwala, ka ɗan jira shi kaɗan. To yanzu ga shi ya buɗe. To yanzu bayan ka shiga wajen, sai ka yi magana. Stop, stop. Sorry, bari in sake danna, ban danna wajen ba. Misali, in ka danna haka, sai ka yi magana da aka faɗa. Stop.
You can choose your own voice commands and you choose the default one.
To yanzu gashi nan
Be fun and experiment with others.
Na ce stop, Ya yi recording na stop, ya yi recognize ɗinta ko ya yi saving ɗinta magana kenan. Stop ɗin da na faɗa ga ta nan kenan, nan ta fito. Duk abin da kuka karanta, abin da ta ji ta ɗauka, to anan za ta rubuta muku shi. Ni stop na ce, saboda haka stop ta ɗauka. Bayan ka gama saita nan, to yanzu shi kenan, kawai abin da aka yi, ka jira alarm ɗin naka yi. Saboda haka bari mu jira da minti 3 yanzu. Bari mu jira ta yi da minti 5 sai mu ce stop ɗin, sai ku ga abin da zai faru. Misali, za ka iya dawowa baya ka tsaya a nan. Komi ka riga da ka saita shi. Bayan ka gama, yanzu idan alarm ya fara yanzu da minti 3, za ta yi da minti 4, da minti 5 tana yi, to zai fara record, zai fara yi. To yanzu da minti 4, bari mu jira minti ɗayan nan ma ta ƙarasa. Da zarar ya fara, kana cewa stop, to za ka ga alarm ɗinka ya tsaya, babu wata matsala. Yawwa, ga har yanzu da minti 4. Bai ta kusa cika. Tana cika za ku ji ya fara. Ina cewa stop, za ku ga ya tsaya.
Kun ga yanzu ya fara, to bari ku ga ikon Allah. Stop! Stop! Kun ga? Ga nan.
Wednesday 5:45 p.m. To fully enjoy this application without any limitation, do not hesitate to take the full one on the Play Store.
To za ka iya sake faɗa abin da kake so ka faɗa, domin idan zai buɗe, misali ka ce stop, to zai ɗauka, ko duk dai abin da ka faɗa a nan, to a nan zai recording ya ɗauka. In ya ɗauka shi kenan zai ma saving, babu wata. Yawwa, to yanzu dai kun ga dai yanda na yi wannan abu. So haka za ku bi kuma ku saita kuma ku tsayar da shi daga bakin ku. Sannan kuma na yi mantuwa guda ɗaya, saboda haka bari mu koma. Idan ka koma nan back ɗin, akwai lokacin da idan ka faɗa mar lokacin da zai ɗauka kafin ya fara, idan ka ce stop ɗin ya tsaya, daga wane lokaci kake so ya fara kenan. Misali za ka ga voice recognition ɗin, bayan ka shiga to akwai inda za ka rubuta time, gashi nan number of sound to wait before speech recognition start. Kafin number ta, kafin bari dai ya fito raɗau. Nan gashi nan. Mene? Gashi nan number, okay, time before wannan kenan, sai ka shige shi. Lokacin idan misali ya fara alarm yana sakan 5, daga ya fara ana yin sakan 5 kun faɗa magana ta yi sakan 5 sannan za ta ɗau umarnin. To sai ku zaɓi 2 second, misali shine kamar sakan 2 dai ko haka. Sai kenan. To da kun yi haka kun gama, kawai sai ku je ku saita kayan ku, babu wata matsala. To da zarar alarm yana farawa da sakan 2 za ku iya ce masa stop, sai ku ga ya tsaya kamar yadda kuka. To da fatan dai kun fahimci wannan darasi na wannan wake voice alarm ɗin. Saboda haka inda wanda bai fahimci gun da muka abin da muka yi ba, to zai iya mana comment a ɓangaren comment. Sannan kuma wannan shine ƙarshen wannan darasi na yanda za ku tsayar da alarm ɗin wayarku da bakin ku. Da fatan kun fahimci wannan darasi kuma kun ji daɗin wannan darasi. Mun gode.